Kiran da zan yi ga gwamna, idan yana son hankalinsa ya kwanta ya yi mulkin nan a cikin kwanciyar rai, shine ya tauna tsakuwa Dan aya ta ji tsoro.
don aya ta ji tsoro.
Su wayancan 'yan hamayya ne dama, kuma da su ake cin riban mulki. Idan kana da 'yan hamayya masu ƙarfi, ko yaya ka karkace za su ce kek ya karkace. Fitowa suka yi, su ma suka yi korafi. Saboda me? Saboda sun ga walle, sun ga wani abu na gazawar gwamnati.
Eh, da yake buƙatar a duba.
Yawwa, shi yasa su ma suka faɗi wannan magana. Kuma maganarsa akan layi take, domin za mu iya tunawa, ni zan iya tunawa a watannin baya ma an samu irin wannan a Sharaɗa, wanda har aka kama waɗansu mutane, wanda daga baya muka ji shiru. An kama waɗansu mutane suna rivagin, suna cire
Sabunta
Yawwa, buhunhunan da aka kawo shinkafa, suna ga hoton gwamna ga komai, suna cirewa suna sawa a na kasuwa. Kuma shi kansa gwamnan ya san da magana, dan rahoto mai ƙarfi ya ce shi ya yi magana ma a kama wa'annan mutane. To tun daga nan ba mu ji wani abu ba. So ya kamata gwamna, idan ana tsoron gwamnan, wannan gwamnan na Kano ba a tsoron sa, magana ta gaskiya. Kuma na ce ba a tsoron sa.
Akwai dalilai da hujjoji.
Ga su waɗanda suke aikin da shi, alamu sun nuna ba sa tsoron sa, domin wancan matakin da ba a ɗauka ba, da an ɗauki wannan matakin, kila da wannan ba zai faru ba.
Wato an tauna tsakuwa.
Yes, shi na ce ya tauna tsakuwa saboda ya ji daɗin mulkinsa. Ba za ka ce dan ina da tare da mutum ba, ko yana so na, ko ya taimake ni, kuma zai yi ba daidai ba, kai shiru ka naɗe hannunka, ba a yi. An zo gaban Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aka nemi alfarma akan wata mace. Wani sahabi badaɗiyan annabi, annabi yana son sa, sai aka yi kamun kafa da shi. Aka je aka ce wannan ka a yanke mata hannu saboda ta mai daraja ce, mai tana da kaza, ta yi kaza, ta yi kaza. Ya zo ya faɗa annabi nan da nan, ka san baya fushi, amma kana taɓa haƙƙin Allah, Eh, sai ransa ya ɓaci.
Natija.
Idan sai ya zazzaro ya fushi, ya ce wallahi, ya rantse, ya ce da Fatimatu 'yar Muhammadu Rasulullahi za ta yi sata, ya ce zan yanke mata hannu.
Sallallahu alaihi
Kwarai da gaske.
Sai ya zauna lafiya. So ya kamata dukkan masu mulki, bari in gaya maka, akwai wasu wani gwamna da aka yi a Kano da Jigawa, Malam Abubakar, masu sauraro sa canka, a tsakanin Kano da Jigawa yake. Wata rana yana ba da aiki, yana ta ayyuka, sai ya ba wani kawunsa, kawun gwamna, aka ba shi kwangila. Wallahi da aka zo, kasan in za a fara aiki baba, ana meeting da yan kwangila da wanda ya kawo aiki da ma'aikata. To aka yi sa'a ina wurin. Wannan kawun gwamna, kawu na gwamna, wanda gwamna ma durkusa yake ya gaishe shi, da ya tashi zai yi magana sai ya ce musu, "To ina so dan Allah roƙe ku wata alfarma, kowa ya riƙe gaskiya, kowa ya yi tsakaninsa." Ya ce, "Kun san dai yaron nan ba shi da mutunci, kun san dai yaron nan ba shi da mutunci."
Wato gwamna yake da fara.
Eh, abin da yake nufi da ba shi da mutunci shine idan kai zai maka.
Kowa.
Duk tsakaninku idan ka gwamnan wannan salin alin ya gama mulkinsa, abubuwa da yawa ba sa zuwa gabansa. Saboda mai? Saboda ana tsoron kar a je gabansa. Da so haka gwamnan Kano abin da ya kamata yi kenan, tunda yanzu gashi ya riga ya faɗa, ya ce zai yaƙi da cin hanci da rashawa, to kaya ya tsinke masa a gindin.